Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Membobi na ƙungiyar Pioneers na ƙasar Hausa, wato ƙungiyar Pi Pro Arewa Association, barkanmu da wannan lokaci. Leaders, shugabanni na wannan ƙungiya, sannunku da ƙoƙari, barkanku da jajircewa, barkanmu da dogewa. Pioneers na ƙasar Hausa, barkanmu da wannan lokaci gabaki ɗaya na haɗa mu ine mana addu'ar Allah Subhanahu wataala ya dafa mana, ya ci gaba da dafa mana. Allah Subhanahu wataala ya sa mu ci gajiyar abin da muke mining. Allah ya kaɗe mana dukkan wata matsala da ka iya bujirowa ta sanadiyar abubuwan da muke mining ɗin da kuma shauran dukiyoyinmu. Allahumma amin. Haka za ina roƙon Allah Subhanahu wataala ya bijiro mana da dukkan wani alkhairi da ka iya bijirowa ta sanadiyar wannan mining da muke. Allahumma amin. Mai magana president na ƙungiyar nan shahararriya, wato ƙungiyar Pi Pro Arewa Association, mai taken Bahaushe ba wasa ba. Yau da nake magana 25 ga watan 1 na shekarar 2024. Kuma voice ɗina insha Allah zan ƙoƙari in takaita, a yi haƙuri. Na yi masa taken ka gina rijiya. Wato wannan zan yi magana ne akan kanmu gabaki ɗaya pioneers, tare da ba da shawarar cewa mu gina rijiya ba gulbi ba. Saboda in ka gina rijiya, ruwan da za a wurin da ya dace, to insha Allahu ruwan da ya za ka riƙa samu zai ɗore. Haka za in ka gina gulbi, zai samu ruwa ne a shekara kaɗai, ko in ka kawo masa, ko kuma ka gina reservoir kenan, sai ka zuba ruwa kaɗai za ka iya samu. To shi ya sanya nake cewa pioneer, ka bi ƙwarewa, ka ƙware, ba menene ba, ba bin kuɗi ba. Saboda da bin kuɗi da ƙwarewa kusan sun raba hanya gaskiya. Idan ka bi ƙwarewa, to kusan kuɗin bai cika damun ka ba a yanzu. Za ka ɗauki kanka ne a matsayin ka shiga wata university daga 2019 zuwa 2025. So da haka abin da za ka ɗauka, duk abin da za ka samu a wannan university ɗin na kuɗi, to allowance za ka samu, za ka samu manyan kuɗaɗe ba. Magana ce ta sai ka yi graduation ka samu aiki, nan ne real kuɗi zai zo. To tun da ko haka ne, haka za ka mai da hankali kan ƙwarewarka, ka dage ka samu ƙwarewa. Amma idan ka mai da hankali kan tara kuɗin while kana ɗalibi, to a ƙarshe samun kuɗin zai kwashe maka hankali, ba za ka samu wadataccen ilimin da ya kamata ka samu ba. Zuwa lokacin da aka yi graduation, sa'anninka duk sun samu ƙwarewa da shauransu, za su tafi, za su barka ne. So da haka ina ba da shawara pioneers, mu ɗauka cewa muna cikin makaranta daga 2019 zuwa 2025, kuma insha Allahu kuɗi zai zo, real kuɗi zai zo da izinin Ubangiji. So da haka ka dage ka ƙware. Ba zan ta ce ma ka dage ka ƙware kawai in shiru in ƙyale ka ba, zan baka shawarwari guda biyar insha Allah. So da haka ka yi ƙoƙari ka aikatar da su duka. In ka aikatar da wasu, wanda suka rage ka aikatar da su, wanda kuma kaga duk ka aikatar da shauran, ina maka murna. Allah Ubangiji ya ba mu iko ga baki ɗayan mu, amin. Mataki na farko, shawara ta farko da nake baka shine ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka bincika a cikin mentors jaruman Pi Network da muke da su, zakakurai masu dagewa. Akwai wanda suka zare kansunan suka buɗe makarantu na cryptocurrency, suna koyar da shi online. Ka yi ƙoƙari ka yi joining da guda ɗaya, ka zaɓi wanda hankalinka ya fi kwanta masa, ka yi joining da makaranta, ka sami ilimi gwargwadon a fahimtarka. Idan kana da saurin kama abubuwa, wala wani lokacin trip ɗaya ma ya ishe ka, zuwa ɗaya ya ishe ka, za ka samu basic na abubuwa na crypto wanda ya zama wajibi a sani, crypto da trading, to ka san su daidai gwargwado. Idan kuma Allah ya sa kana da nauyin fahimta, kakka damu, kai joining. In ka ƙare baka fahimta ba, ka ƙara joining. In ka ƙare, ka ƙara joining, babu damuwa. Allah zai haska, a ƙarshe za a samu abin da ake so, a fahimci basic na cryptocurrency. Na ce basic na cryptocurrency, abin da nake nufi a san abubuwan da suka wajaba a sani a harkar cryptocurrency din. Saboda kakka kuskura a tafi open mainnet baka san wasu abubuwa na crypto ba, ka san yadda za ka yi su ba, akwai ƙura. To sai ka yi wannan mataki na farko kenan.
Mataki na biyu kuma, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka tara abin da ya samu na Pi Network da shauran other cryptocurrencies da ake mining. Ɗan abin da kake samu ka riƙa tsakura kana ajiyewa ko da ka yi mining. Especially wanda ba su tara da yawa ba, mu ɗauki Pi Network, ba ka da guda 500, kar ka zauna sanya. Duk rintsi ka yi ƙoƙari da ƙwara 10, ƙwara ɗaya, ƙwara biyu, ƙwara uku, kana saya kana ajiyewa. Ka yi ƙoƙari ka tara da ɗan yawa. Saboda problem ɗin da ke faruwa, duk lokacin da aka ce an busa ƙahon open mainnet na Pi Network, to ban tsammanin mu ƙasar Hausa za mu iya siye, average person na ƙasar Hausa zai iya siyan Pi Network. Ina tunanin zai masa wahala a dai abin da nake sare. Ba ina magana GCB ba ne, a'a, wannan ture wannan magana gefe guda. Mu saurara tukunna, wannan muna nan ta dai. Amma a yanzu wani abu da ya ɗan bayyana ko a wannan abin da ke jikin dashboard na Pi Network na mining, in ka lura, in ka bi, za ka ga sun ba da misali, hotuna na misalin yadda application ɗinka ya kamata ya zama a matsayinka na mai ansa Pi a matsayin payment. Za su koyar da yadda za ka yi rijista. To a ciki suka ba da misali, in kuka lura, na wasu hotuna. To a wannan hotunan sun yi wani abu wanda yake in ka lura kamar abin da ke zuciyarsu ne ya fito fili. So sun ba da hoto na example a matsayin one cup na cappuccino, kofin cappuccino guda ɗaya a matsayin 0.023 na Pi. Ka gani? 0.23 na Pi, I mean, sorry. So kaga in ka lura 0.23 na Pi, kusan mu ɗauke shi kamar a matsayin kwata na Pi. To cappuccino kuwa ƙaranci average price nashi na one cup na cappuccino shine $4. Sai ka lissafa mun ka gani, $4 plus. To kaga ko a nan wuririn sun kwabar mun ɗan fahimci me suke nufi. Pi aƙalla ba a ƙasar ba muna sa ran zai iya tafiya $20 sama zuwa 30 ko wani abu makamancin haka. To sai ka ɗauka a haka. Ina in yanzu aka ce maka Pi ya fito a $10 ma, kai pioneer da baka da shi da yawa, nawa za ka iya sa haka siye shi? Kafa mu manta, duk ranar da aka ce an hura ƙahon open mainnet, muna sa ran daga wannan lokacin mallakar Pi kuma ya wahala ga kowa da kowa. Daga ranar daraja, daga ranar muke sa ran shi kuma pioneer zai fara shanawa. So da haka ya kai pioneer, abin da ke faruwa shine mining kala biyu ne. Akwai na wanda suka yi tun farko, Allah ya arzurta su suka tara da yawa. Akwai kuma wanda sai a hankali, ba su ankare da wuri ba. To su kuma yanzu magana su tara da mining ba ta, ka sa kuɗinka ka saya Alaji. Kada ka damu, ƙwara ɗaya, ƙwara biyu, ƙwara uku za ka riƙa siye. Insha Allahu Allah zai rufe asiri, za ka ɗan tara ta yanda in an tafi open mainnet ɗin shikenan kuma. Abu na uku, ka yi ƙoƙari duk lokacin da za ka shiga mining, wani other mining banda Pi Network, to kai tunani sau dubu kafin ka shiga. Ba don ko ba, saboda duk lokacin da ka yi sauke application na mutum a wayarka, kamar ka ba shi dama ya ga wasu abubuwa na wayarka. So da haka kafin ka shiga, shuwan jagoran da ya kawo maka abin, kai masa tambayoyi. Ya sunan wane ne mai project ɗin? Sannan kuma menene project ɗin ya zo da shi baƙo? Kada ka damu da cewa zai yi tsada, za a yi mining, za a samu kuɗi. Wannan kai ya dame ka, saboda idan ka je asalin kuɗin suna a ƙarshe Pi Network da izinin Ubangiji. So idan ka je yanzu garin haka, ka je ka saka na wani macuci, ya je ya kwashe maka information, sai lokacin da Pi ɗin ya yi daraja ya zama kuɗi, ya zo ya sutale ka, mai gari yawa ya kenan, ko da wannan mining ya baka 'yan kuɗaɗe ƙalilan. So da haka kafin mu saka mining a wayan mu, mu rinka tunani da yawa, mu rinka bincike da yawa. In za ka iya tsira in baka sa mining ko ɗaya a cikin wayar ka ba banda Pi, za ka iya tsira in dai ka samu Pi ɗin da yawa. Lokacin da Allah ya kai ka open mainnet, babu cryptocurrency da ba za ka iya saye ba. Shi ya sanya wallet ta Pi take multipurpose. Za ka iya tara Kowanne irin za su maida ta yadda za mu iya aje kusan kowanne irin cryptocurrency a cikinta. To kaga tunda haka ne, me na damuwa? Amma kada ka mance, duk ranar da ka kuskura ka saka mining ɗaya bara gurbi a wayarka ya kwashe maka information, to ya sutale ka. Saboda haka in kuma kai mutum ne mai sha'awar dole kai mining ɗin, ba laifi ba ne ba, yana da kyau, musamman tunda kowanne cryptocurrency da ake mining yana zuwa da wani ilimi wanda shauran ba su zo da shi ba. Ka lura da su, duk haka suke. Saboda haka abubuwa guda biyu su kuma za ka lura. Na farko, in son samu ne ka ware wata waya. Shi Pi yana da haƙuri, ko mun ƙanƙantar waya, dai Android ce, zai ci gaba da yi maka mining da abubuwansa. Saboda haka ka mai da hidindiminka a kan wata wayar na Pi. Kada ka yi amfani da komai iri ɗaya, sannan ka ware wata wayar kuma ta yin mining na komi da komi, sannan sai ka ci gaba da yi. Sannan sai abu na biyu kuma, ka tabbatar da cewa duka mining ɗin da kake ba ribarsa kake hange ba, darasin da ya zo da shi kake koya na cryptocurrency. At the end, ina mai baka shawara kuma, in ya zama an yi launching, kar kuskura ka rabu da shi duka, ka rabu da wani abu ka adana wani abu zuwa lokacin da Pi ya fashe, su ma 'ya'ya ne. Sai abu na huɗu, ka nemi ƙungiya ka joining, musamman wannan ƙungiya ta mu ta Pi Pro Arewa Association, kai joining. Idan kana da wani admin ko leader a kusa da kai, kai joining ta hanyarsa. In ba ka da, ka nemi wani ambassador, kai joining ta hanyarsa. In ba ka da, zan ba da namba ta, ka tura saƙo ta nuna sha'awarka na zama memba ta wannan namba. Saƙo za ka rubuta ka aika ta text message, kada ka tsaya kira ko tura WhatsApp message. Amfaninnikan joining ƙungiya a matakin farko kawai, ba fa magana muke ta mataki na biyu ba ko balle na uku, matakin farko kawai, kana za ka samu group, za ka shiga group ɗin nan kuma ba a kulle shi sai dai in larura, amma za ka yi magana. In kana da sha'awar ba da update, za ka ba da update daidai gwargwado, amma muna dai sha'awar wanda ya san me yake kuma real update ne. Na biyu kuma, za ka samu update daidai gwargwado. Na uku, za ka iya cinikayya. In Pi ɗaya kake so za ka samu, za ka saya. In za ka sayar, in Pi ɗaya kake so ka saida, za ka sayar. Haka za kowanne irin cryptocurrency da ake saidawa za ka iya sayan sa a nan cikin daɗin rai. Ba sai ka je wani P2P na wani exchange ka sun ce maka ka kasa fidda dala 2 ko 3 ko wani irin abu makamancin haka ba. Nan directly za ka yi, muna da zakakuran merchant wanda cikin ikon Allah za su saurare ka su biya maka bukatunka. Sannan akwai merchant kuma wanda su kuma kaya suke saida, tun daga filaye, muna da masu saye da filaye da gidaje, har zuwa jakunkuna, huluna, shaddoji, komi da komi wanda za ka iya saye da Pi, ko rabi kuɗi rabi Pi. Akwai magunguna ma, ko rabi kuɗi rabi Pi ko Pi zalla. Saboda haka kana da buƙatar wuri irin wannan, ko ba komai za ka sabu da mutane daidai gwargwado kafin a tafi open mainnet ɗin kowa ya hargitse. Kamar yadda na alkawarta, zan faɗi namba ta 08068204613. Sai abu na biyar, ka tabbatar da cewa ka iya abubuwa da ake yi basic na Pi Network da kanka. Kada ka dogara da cewa za ka riƙa zuwa ana maka. A'a, wannan ba bai dace ba. Ka iya da kanka. Da wani mataki da aka zo, Pi Network suna da hikima, sun faro abin tun daga mafi ƙanƙantar mataki, wanda hakan ya sa manya-manyan 'yan crypto da farko suka raina hidimai. Ashe su sun san me suke nufi. Suka faro abin daga mafi ƙanƙantar mataki ta yadda komi simple za ka gan shi ka ɗan koyi shi. So komin dattijantakar mutum, komin daɗewar shi a rayuwa, in dai yana bibiyar Pi Network tun daga farko kuma ya ɗauki wayannan matakan da zan faɗi, to insha Allahu zai fahimci Pi ɗin. So da kar mu manta, daga ran da aka buɗe open mainnet, to ina mai tabbatar maka zakakurai suka shigo, developers suka shigo hidimar, komi za ka ga yana komawa Walau walau kamar walƙiya. To at the end za ka koma ne ka riƙe wannan basic abubuwa ɗin da ka sani tun da, kuma ba za a canza su ba su. Ko da an komi ƙarshe, in abin ya ci tura, kawai ka koma amfani da cold wallet, ka koma ka sauke abinka kawai, ka koma gefe. Ranar da kake buƙata ka jona ka cire. Saboda haka matakan kuma da za ka bi wajen sanin basic: na farko, duk lokacin da za ka yi abu, ka tunkari wani jagora ko leader ko wani mentor naka ko wani jarumi naka a fannin Pi Network, to ka tabbatar da cewa ya nuna maka yadda ya maka wannan abu, sai ka koya. Idan abu ne mai hatsari kamar wallet da turawa da budewa, ku fara ta testnet, tunda don haka suka tanaji wannan testnet din. Ya buɗe maka wallet a testnet ka gani, ya jona maka ka gani, ya kuka komi da komi. Sannan sai ka salwantar da wancan passphrase ɗin da komi da komi. Bayan ɗan lokaci ka zo a gabansa kuma kai kuma ka buɗe, ya gani, ya guiding ɗinka, ka je ka adano abinka, ka wuce wurin. Sannan in shauran abubuwa ne, tun daga kan irin su verification na waya, buɗe Pi ɗin, dawo da shi in an cire shi, sauke shi, yin KYC, irin wannan abubuwa basic dai ya kamata a ce ka iya su, kana zuwa a maka. To muƙaddara sai aka waye gari baka da wanda zai maka wannan a kusa da kai, to akwai mafita. Don haka su irin su WhatsApp da irin su YouTube suke nan. Abin da ke faruwa, in ka sauke a kusan kowace waya akwai YouTube, ka shiga YouTube channel, kai searching da yarenka na Hausa, ka rubuta ya ake yin KYC na Pi. Insha Allahu akwai zakakuran matasa jarumai a harkar Pi Network wanda sun je sun yi sun ɗaɗɗora. Ka shiga ka gani, kai liking channel ɗinsu, kai musu, kai subscribing, kai liking abin da suka yi, su ji daɗin ƙwarin gwiwa su yi su ma nan gaba su yi wazu. Kana zaune za ka rinka gani ta YouTube ya ake yin kaza, ya ake yin kaza, ya ake yin kaza. In ka ga kazan nan, ka ɗauke kanka a matsayin ɗalibi kana wata jami'a na tsawon wasu shekaru, ka dage ka iya, kar ka wuce sai ka iya. Insha Allahu in ka yi wa'innan abubuwan, kafin ka ankare za ka ga duk abubuwan da ake yi ka iya su. Ina ja mana hankali mu sani duk lokacin da wannan tsarin da Pi Network suka zo da shi, akwai possibility na cewa a fara tafiya open mainnet da wasu, a ƙyale wasu ƙasa, daga baya su zo su yi joining. To kun ga duk in aka wari gari haka, ina gaya mana za a iya samun matsala. Wasu daga cikin leaders da yawa da su za a tafi open mainnet. In dai aka tafi da kai open mainnet, kaddara ma Pi ya zamo a dala 5 5, wanda ma muna fatan ya fi haka. Manyan kuɗi ne fa. Ina gaya muku, pioneers da yawa ba za ku gansu ba. Jaruman Pi Network da yawa ba za ku gansu ba gaskiya. Za su yi tafiyar su su ce su ci gaba da ɗan hutawa su ma. Saboda haka ina ba mu shawara mu yi ƙoƙari mu iya abin da kanmu mu ma. Allah Ubangiji ya shiga lamarinmu ya jagorance mu. Allahumma amin. Mai magana President na ƙungiyar Pi Pro Arewa Association. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.